Yadda Sayyida Khadija alaiha salam ta goyi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara kira zuwa addinin Musulunci, mutane da dama sun ƙaryata shi, wasu kuma suka riƙa cutar da shi ta hanyoyi daban-daban. A irin wannan lokaci ne Sayyida Khadija alaiha salam ta kasance mafi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tana ƙarfafa masa gwiwa da kwantar masa da hankali. Duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dawo gida cikin damuwa saboda yadda mutane suke ƙin saƙon Musulunci, Sayyida Khadija alaiha salam tana nuna masa kulawa, tausayi da tabbatar masa cewa Allah ba zai taɓa barinsa ba. Ta kasance mace mai cikakken imani da gaskiyar saƙon Annabi tun daga farkon Musulunci, wanda hakan ya sa ta zama mace ta farko da ta gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba wai da kalamanta kawai ta taimaka masa ba, har da dukiyarta da lokacinta ta sadaukar domin ci gaban addini. A lokacin tsanani da ƙuncin da musulmai suka shiga, Sayyida Khadija alaiha salam bata juya baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, sai ma ƙara kasancewa tare da shi cikin haƙuri da jajircewa. Wannan yana koya mana muhimmancin tsayawa tare da gaskiya da taimakon addini a kowane hali. Ku ci gaba da kasancewa tare da SK Press TV a cikin wannan makon na Sayyida Khadija alaiha.